بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 2 ga watan Ramadan, hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 12 ga watan March shekara ta 2024 bayan haihuwan Annabi Isa alaihi salam. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a Suratul Ma'ida, aya ta 54, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. الله سبحانه وتعالى ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, wanda duk ya juya baya ya yi ridda daga addininsa ya koma kafirci, watan daga musulunci, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannu Allah zai zo da wasu mutane yuhibbuhum wa yuhibbunahu, wanda Allah yake son su, su ma suke son Allah, adillatin alal mu'minin, masu sauƙi ga mu'minai, a izzatin alal kafirin, masu izza da galaba ga kafirai, yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi a hanyar Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba su tsoron zargin mai zargi, dalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan falalan Allah ne yana baiwa wanda ya so, wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wataala mai yalwatawa ne kuma masani ne. Idan muka lura za mu ga wannan ayar ya isa girman abin da muka yi magana a kansa jiya na tawalli na Yahud da Nasara. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya'a, ya zama bayan shi kai tsaye, kuma ba barin maganar aka yi ba, a'a, a cikin maganar a zo da maganar ridda, sannan ana gama a ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Kaga har yanzu dai ana cikin maganan wilaya din ne, watan jibintan lamari na Yahud da Nasara, aka kawo wannan ayan na ridda don a nuna mana girman haɗarin irin wancan jibintan lamarin, amma da ma'anar da muka yi bayani a jiya, watan ma'anar son a saboda addininsa, ko ma'anan taimakonsa akan musulmi cikin lokacin yaƙi. Kamar yadda muka faɗa, ba zaɓe saboda wata maslaha ba, ko fifita shi don wata maslaha ba, soyayya da fifita shi a lokacin jihadi na musulunci, ko a'a ƙauna saboda abin da yake kai.
To wannan Allah subhanahu wataala ya kawo ayar ridda a cikin su, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi, kamar yadda malam Alaramma ya karanta man yartadid, an karanta duka sabanin nasratul baqara. Nasratul baqara duk makaranta yas'alunaka an shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allahi wal fitnatu akbaru min al qatl wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kaga wancan wa man yartadid, malamai suka ce menene bambancin yartadid na Bakara da yartadda na Ma'ida? Aka ce yartadid ana magana ne akan mutumin da yana cikin musulunci amma sai ya zama yana kokonto a lamarin musulunci, irin haka abubuwa na shubuha da ɗaurin kai suna zuwa masa har a ƙarshe ya juya wa addini baya, kamar dai irin zahirar fitinan da muke fama da ita yanzu na ilhad, a atheism ɗin nan da ake faɗi, wanda za ka ga mutane da yawa suna sanya kokonto a cikin addini har su kai zuwa ga fita daga addinin gaba ɗaya. Shi yartadda kuwa mutum ne a lokaci ɗaya zai juya wa addini baya gaba ɗaya. To shi ake magana a nan wajen, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini. A ridda mas'ala ce wadda take haifar da magana mai tsawo a da'iran malamai, ko da yake musamman malamai a wannan zamani. Abin da yasa ya zama malamai a wannan zamani, wannan zamani ne kamar yadda muka sani da 'yancin addini, da 'yancin ra'ayi, da 'yancin mutum ya zaɓi abin da yake so. Zamani ne da aka ɗaga wannan, ko da yake kafin ma mutanen zamani su ɗaga da'awan wannan 'yancin, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fara cewa la ikraha tabayyana rushdu min al-ghayy. Allah subhanahu wa ta'ala shi fara cewa fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fara nuna wa duniya 'yancin addini. To amma me yasa wanda yayi ridda ya bar addini ake kashe shi? Ina son mu kula da wannan matsalan da kyau, domin matsala ce da da yawa da yawa, ko in ce mafi yawan wanda suka yi magana a kanta ba su warware ta a hakikanta yadda take ba. Abubuwan da nake so mu fahimta a ciki, na farko, Allah subhanahu wataala alqur'ani ba inda ya ce mutumin da ya ridda a kashe shi. Fara fahimtar wannan, ba inda Allah subhanahu wataala alqur'ani ya ce wanda ya ridda a kashe shi. Ayoyin da suka yi magana su waɗannan biyu, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allah, da wancan man yartadid minkum an dinihi fa yamutu huwa kafir. To ba hadisi ya zo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farko, yaya manzon Allah mun sani a farko Abdullahi ibn Ubay ibn Salul zuwa aka yi ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah, mutumin nan kafiri ne, shi ne wanda Allah ya ce munafiki ne a Alqur'ani, wanda Allah ya faɗa yana cewa da yukhrijanna al-a'azzu min al-adall, shi ne Allah ya wannan magana a kansa. Aka ce ya Rasulullah, ka ne ta a'a, ya ce la yuhaddithu an-nas anna Muhammadan yaqtulu ashabahu.
Allahu akbar.
Ce ba zan kashe shi ba. To da kada mutane suna cewa Annabi Muhammad yana kashe sahabbansa. Ko sannan aka ba ta sami irin su Khuwaisira at-Tamimi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabo ya ce inna hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah, wal iyad billah, wal iyad billah. Kafirci ne karar wannan. Ko ya ce a yi adalci, wannan rabon ba a nufi Allah da shi ba, a ce Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, ka bari mu kashe shi. Ya ce a'a, kar ka kashe shi. Ga wancan mutumin manomin nan da yake da gona makwabcin Zubair ibn Awwam, mun karanta hadisin sa Muwatta Malik kwanan nan ko, wanda ya ce ali annahu ibnu ammika. Ga maganganu da yawa da wanda mutane da yawa suka yi, wanda hakikanin maganar ta musulunci ne, amma babu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe sai wasu ɗaiɗaiku kamar Maqais ibn Hababa.
Malamai suka ce duk inda kaga wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurni da kashe shi bayan riddansa, to ya haɗa riddan da wani ta'addanci, ko ya yi riddan ya kashe, wato ya shahadantar da wasu musulmi tare da riddan da ya yi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda aka gan shi a kashe shi, kamar irin Uraniyin ɗin nan, duk mun san kissan su, wanda suka zo Madina suka yi ijtiwa'in Madina suka kasa, aka ce su je su sha abwal na ibn ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka fita bayan gari suka sha, suka kashe makiyayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kora dabbobin. Kaga ba riddan su kawai yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya masu hukunci ba, a'a, ya masu hukunci saboda kafircewansu, riddansu bayan musulunci da kashe wani, wanda kuma mun san dama hukuncin kisa kisas ne. Wannan kenan. A lokaci ɗaya za mu ga mutumin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma yayi bai'a, sai kuma Madina ba ta yi mashi ba, ya zo ya sami sayyidina Rasulullahi, ya ce, ya Rasulullahi, wannan bai'a nawa ni kawai a cire mun ita, bana so. Ya fasa watan bai'a, ya fasa musuluncin kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya waiga bai kalle shi ba. Ya ƙara dawowa wata rana ya ƙara faɗin haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ɗauke kai daga shi. Ya ƙara dawowa ya faɗa, sai ya tafi, ya bar musulunci kenan. Amma bai cutar da kowa ba, bai ma kowa komai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya faɗi wannan hadisin, innal madinata kalkiri tanfi anha al-khabatha kama yanfi al-kiru khabath al-hadid. Yace ai Madina nan kaman zuga zugi ne, duk wani ƙazanta tana kore shi, kaman yanda zuga zugin mai suna abin mai ƙira yake kora dattin ƙarfe. Saboda haka wannan datti ne an kora shi shikenan, ba a ce a je a kashe shi don ya canza addini ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Ka ɗauki Sayyidina Umar, zamaninsa ya zo mutum ya yi, mutane sun yi ridda, sun yi ridda, aka zo aka bashi labari, mutanen Basra ko mutanen Abu Musa al-Ash'ari, aka zo aka bashi labari, aka ce ga waɗansu mutane, mutanen Bakr ibn Wa'il, sun yi ridda, duk da ma sun yi ridda sun yaƙi musulmi. Aka ce, ya ce me kuka yi ma? Suka ce mun kashe su. Ya ce la ilaha illallah. Ya ce Allah ka shaida, ban umurni ba, ba a yi da ni ba, kuma da aka zo aka gaya mun ban goyi baya ba. Ya ce Allah ka shaida, ban umurni ba, kuma ba a yi da ni ba, kuma da aka zo aka gaya mun ban goyi baya ba. Ya ce ina laifi ku ɗaure su, ku dinga arraba masu musulunci, ku kulle su, kuna masu bayanin musulunci. Kaga tattaunawa ke, dialogue. Kuna masu bayanin musulunci, kuna ɗan ciyar da su abinci ko sau ɗaya a rana, ku ci gaba da masu bayani. Ko da yake idan aka yi bayanin a nan wajen sai mutum ya kangare, sai kuma aka ji tsoron wannan kafircin nasa irin wancan wanda ahlul kitabi Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin su a suratu Ali Imran ko qala ta'ifatu min ahlil kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari waqfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Wasu sashi daga ahlul kitabi suna cewa ku yi imani. Ka ji dalilin kisan, mu kula. Dalili na farko, ta'addanci tare da ridda. Dalili na biyu gashi, ku yi imani tare da waɗanda suka yi imani da musulmai, amma a zuciyarsu dama ba su imani ba. A farkon rana suka yi imani, a rana ana tare da ku, ana ganin juna a matsayin ku na musulmi, kuna ɗaukar labarin musulmai, kuna ɗaukar halin da suke ciki, kuna bibiyar sirrinsu. Wa da dare ya yi sai ku kafirce, ku koma kulle a kan musulmi da kulla za a kula makirci da za a cutar da musulmi. Kuna bin ɗaiɗaikun yanzu wannan kuna ganin yanzu wannan shine addinin da za ku bi, kuna bin ɗaiɗaikun musulmi, kuna ina fatan mun fahimci wannan.
A fahimtarsu ya ba su damar 'yancin ra'ayinsu, amma kada su yi amfani da wannan 'yancin ra'ayin su koma leƙen asirin al'ummar musulmi don cutar da musulmi ko sa rayuwa cikin musulmi, ko kuma su koma su zama da kullum muke faɗi, ko dauloli a yanzu ba su yarda da wanda zai zama mai ha'incin ƙasa, zai riƙa ɗaukar sirrin ƙasa ko lamarinta yana kai wa maƙiyanta. Ba wata daula da za ta yarda da wannan. Ba mu fahimta wannan shi ne ridda da shari'a ta sani da aka yi magana zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ɗauka bai fita daga ɗayan biyun nan, ko ya yi ridda ya haɗa da cutar da musulmi ta hanyar kashe wasu sashen musulmi, ko a irin wannan saboda haka babu shakka ridda malamai sun yi ijma'i wannan shi ne hukuncinsa. Amma musulmai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ci saboda ya fita musulunci ya koma addini a fi shi a je a kashe shi. Allah bai taba cewa haka ba. Wannan magana ce faɗi, ce faɗi. Akan wasu saboda wanda ake tuhuman addinin musulunci da shi cewa baya da tolerance, addinin musulunci baya karɓan saɓani, baya karɓan wato bambancin fahimta da makamantan wannan. Alhali ba a fahimci menene ainihin yasa addinin musulunci ya umurni da wannan hukuncin na bambancin. Kuma kamar yadda nace hukunci ne wanda yana da alaka da yau da kullum ɗin al'umma, shi yasa bai zo a cikin Alkur'ani ba, ya zo a cikin sunna, saboda sunna galiban ita tafi mu'amala da yau da kullum na mutane, wato abin da ake kira mutagayyirat. Man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Da sannu Allah zai zo da wasu mutane wanda yake son su. Malamai sun ce a nan ana nufin Sayyidina Abubakar, saboda abin da muka ba da labari jiya na cewa Sayyidina Abubakar shine Allah ya yi amfani da shi, watan ya sanya shi, ya sakhara shi lokacin da aka yi ridda bayan zuwan musulunci. Allah ya sa a Sayyidina Abubakar bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ta hanyarsa Allah ya haɗa baiban musulunci, ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya dawo da waɗanda Allah ya nufi dawowansu zuwa ga addinin musulunci. Saboda haka yuhibbuhum wa yuhibbuna hudin kenan, azillatin alal mu'mini azzatin alal kafirin. Wasu ce a'a, Sayyidina Ali ne, saboda babu wani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalmar na wannan ayar a kansa sai Sayyidina Ali. Ranan Khaibara ko gadan rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasulahu. Ko gobe zan ba da tuta ga wani mutum wanda yake son Allah da manzan Allah, Allah da manzan Allah suke son sa. Saboda suka ce tunda kuma sannan daɗin daɗawa kusan ijma'in malamai sun tafi akan ayan da ta biyo bayan wannan ayan da Sayyidina Ali ake yi. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu din alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Malamai suka ce Sayyidina Ali ake nufi da shi a wannan wallazina amanu din. Kusan duka malamai sun tafi da wannan. Shi yasa suka ce to a nan ma da Sayyidina Ali ake yi. To koma dai da wanne ne cikin biyun, Allah subhanahu wa ta'ala ya zai iya nufan Sayyidina Abubakar din kuma ya nufi Sayyidina Aliyun, dan dukansu sun tabbatar da wannan ma'anan. Allah yana son su, su ma shi yasa ma Allah da sigan jam'i ya kawo, ba wani mutum ɗaya aka ce za a kawo ba. Saboda haka Allah mai ci gaba da kawo mutane ne waɗanda yake so, su ma suke son Allah. An ƙaddamar da soyayyan Allah gare su saboda ba wanda zai yi so Allah sai Allah ya so shi. Ko ba yanda za a yi ka so Allah sai Allah ya so ka. Idan Allah bai so bawa ba, ba yanda za a yi bawa ya so Allah. Soyayya a ƙa'idanta kalma ce atifiya.
Amma kullum muna faɗi, idan aka jingina kalma ga Allah, sifa irin waɗannan sifofin, to ka kalli abin da sifan ke haifarwa, ba ita kanta sifan ba. Shi ake nufi. Idan aka ce Allah na son mutum, to me soyayya ke haifarwa? Kyautatawa. To Allah na kyautata wannan bawan ke. Ba soyayyan na motsuwan zuciya da makamantan wannan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka daga wannan. Bawa shine yake irin wannan soyayyan na motsawan zuciya da ta'alluƙinta da hayajan ɗinta da makamantansu. Amma shi Allah son shi ga bawa shine datar da shi da ayyukan alkhairi da sanya masa, watan kora masa dukkan nau'o'in kyautatawa. Sannan kuma ma aslan ai soyayya kala-kala ne. Akwai soyayya saboda amfani, ba soyayya saboda kawai ta'alluki na zuciya ba ko? Kamar yanzu misali mara lafiya yanda yake son allura ko? Mara lafiya yana son allura, zai tashi da kansa ya je ya bada kuɗi a yi masa allura ko a yi masa aiki a tsaga jikinsa. Ai kaga so ne saboda amfanin abin, amma ba so saboda daɗin abin gare shi ba. Da saboda haka Allah subhanahu wataala yana son mu'minai saboda mu'minai Allah ya datar da su da biyayya ga Allah subhanahu wataala. Kullum da aka jingina sifa irin wannan zuwa ga Allah subhanahu wataala, to a kalli menene wannan sifan take haifarwa, sai a ɗauke ta akan ita ake nufi. Wa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minin. In aka ce zalil ko azilla yana da ma'ana biyu, ko ya zo daga zillu, zillu ƙasƙanci kenan, ƙasƙanci, ƙasƙanci, ko ya zo daga zullu, zullu sauƙi kenan, sauƙi. To wannan daga zullu ne ba daga zillu ba. Don haka azillatin alal mu'minina, masu sauƙi, masu taushin rai, marasu tsanantawa ga mu'minai. A izzatin alal kafiri, masu izza ga wanda suka bijire wa Allah subhanahu wa ta'ala, ga kafirai. Yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi don Allah. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba su jin tsoron zargin mai zargi. Lawmata anan shi ma wato yana nufin kowane zargi daga mai zargi, na kira ne fi siyaqi annafi. A lawmata watan ana kiran abin ismul jinsil jam'i. A ta'in nan yana mai da shi ƙwara ɗaya, watan kowane zargi. Kamar ka ce attamru, ba dabino ba, dabino ko attamru. Amma in kana son ka ce dabino ƙwara ɗaya sai ka ce mene? Tamratun ko tamratun. To shine wannan shi ma allaumu zargi, laumatun watan ko da ƙwara ɗayan zargi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ne daga Allah yake yi ga mutane, ya ba su wannan sifofi guda shida. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu, azillatin alal mu'minina, a'izzatin alal kafirina, yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ne, ba duk musulmi ne yake saduwa da yake samun waɗannan sifofin ba. Mutum zai iya zama musulmi, zai iya zama mu'mini, amma kuma bai sami ya kai zuwa ga wannan sifofin da Allah subhanahu wataala ya bayar ba. Allah mai yalwatawa ne kuma masani ne. Na'am.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة وهم راكعون.
Yuqimuna salata.
يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Allah subhanahu wa ta'ala ce ba kowa bane majibincin lamarin sai Allah, sai manzon Allah, sai waɗanda suka yi imani, waɗanda suke tsaye da sallah kuma suke ba da zakka, suna masu ƙanƙan da kai. Kaga an koma matsalan wilaya ko? An koma matsalan wilaya.
Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Nan gaba kaɗan ko za mu ji ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul ladina takhudhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya'a wattaqullaha in kuntum mu'minin. Wato dai har yanzu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma mu'minai cewa majibincin lamarin kwatan waliyi. Da yawa kalma mu a nan kasan Hausa yanzu da an ce waliyi, kalmar tana da wani ma'ana, ana fahimtar shi da wani ma'ana, amma dai ba wani abu ba ne. Allah subhanahu wataala shi ya fara amfani da kalman waliyi. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da hadisi guda ma wanda sunan shi ma a cikin hadisai hadithul waliyyi, hadisin sahihul Bukhari ne, sunan shi hadithul waliyyi, watan hadisin waliyyi ko wanda malamai suna cewa wata in ba dan a cikin Bukhari hadisin ya zo ba da mataninsa ya sa dalilin da za a shakka akan ma'anansa, to amma a cikin sahihul Bukhari yake. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, ko zuwa ƙarshen hadisin, hadisul wali wanda yake yana cikin Bukhari, a wato yana cikin al-hadisul qudsiya, yana cikin Bukhari baya Muslim. To waliyi kuma hadisin ya bayanin ya ake zama waliyi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana ba zai kusance ni da wani abu wanda na fi so kaman abin da na fardanta masa ba. Batan ba a zama waliyi sai an kula da dukkan abin da Allah ya fardanta ma bawa. Bawa ya zama ya tabbata ya tsara farillan Allah subhanahu wata'ala da ya fardanta masa. Ba zai ka zama a ce mutum waliyi ne amma yana wasa da sallah ko yana wasa da ibada wanda Allah ya fardanta. Allah baya son nafilan ka in baka kyautata farilla ba. Kamar yadda kullum muke faɗi, tsakanin farilla da nafila kamar alaƙan 1 da 0 ne. Zero idan ta zo ba ɗaya sunanta babu, sunanta babu. Amma idan zero ta zo bayan ɗaya sai ta mai da ɗaya 10, in ta ƙaru sai da mai da shi 100. Ga ta dai ita babu ce, amma jiyar da take ninninka. Saboda haka dole bawa ya kyautata farilla yanda Allah ya umarni, don ba abin da Allah yake so a yi masa kamar farillar da ya bawa umarni da shi. Babu hanyar da ake zuwa wa Allah sai ta hanyar kyautata abin da Allah ya umarni da shi na farilla. To idan aka kyautata wannan, sai bawa ya ga ni kuma zan ƙara akan wannan. To duk abin da za ka ƙara in dai cikin jinsin abin da Allah ya fardanta maka ne, to sunan abin nafila. Duk abin da za ka ƙara ba Allah ya fardanta maka shi, sai ka gani zan ƙara. Allah ya fardanta maka zakarun kurkushin 1 bisa 40, sai ka gani zan ba da 1 bisa 20. Sunan ƙarin 1 bisa 20 ɗin nan da ka ƙara ka bayar nafila. Allah ya faranta maka sallah raka'a 17, sai kaga kai cikin dare, tsakanin dare da rana zaka ƙara 17, sunan wannan 17 da ka ƙara nafila. To ba a rige-rige kuma a makaman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala sai da yawan nafilfili. Shine wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbu. Bawa na ba zai gushi yana neman kusanci na da nafili ba har sai na so shi. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi 'alayha. Saboda haka lallai waliyi shine wanda ya jibinta wa Allah lamarinsa. Yadda za ka gane waliyi shine wanda baya da lamarin kansa. Ina ka fito Allah, ina za ka lamarin me yake Allah, shi baya da lamarin kansa, baya da lamarin kansa. Mutumin da ya zama baya da lamarin kansa, to sai Allah ya jibintan masa. Ma'anar ma waliyukumullahu, sai Allah ya jibintan masa lamarinsa, dan bai sami lokacin da zai tsaya tarbiyyar ƴaƴansa ba, yana wajen jihadi, bai sami lokacin yana wajen ɗaukaka kalmar Allah. To tunda in dai wajen ɗaukaka kalmar Allah yake, to Allah ya riƙe mashi nashin da bai sami da shi ba. Shine inna ma waliyukumullahu, Allah shi ne mutum da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a Yake tambayan shi ko ina yawan salati, nawa zan sa a maka na salati na? A ƙarshe da ya ce zai saka salatin shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah shi kuma Allah zai isar maka da damuwanka. Inna ma waliyukumullah. Idan kuka bar wannan ƙananan wanda kuke neman jibintan nasu, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Ko? La tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Idan kuka bar su, to sai Allah subhanahu wata'ala ya kwafe maku makwafinsu, sai shi ya zama majibincin lamarin. Tunda kun bar su dan Allah, duk abin da Allah baya so da aka bari dan Allah, to Allah subhanahu wata'ala yana ba bawa wanda ya fi wannan. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu. Kamar dai Allah ya ce ku ne majibintan lamarinku. Annan ana mana ishara ko ana magana da mu'minai ne, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum, sai kuma aka ce wallazina amanu. Kamar Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, majibincin lamarinku Allah da manzansa da ku. To amma ku a nan ba ana magana da ƙarfin ɗaiɗaiku ba ne, ana magana da ƙarfin jama'a ne. Quwwatul kifaya shine alfurudul jama'iyya da muke magana, irin farillan da Allah ke fardantawa ba dan Zaidu da Amru da Bakru su zo da shi ba, a'a dan al'umma ce tarayya cikin zuwa da shi, har ba za a iya cewa ga wanda yayi a jingina masa ba. Manufan isar da saƙon, manufan ya zama an yi abin, mu'minai sun yi abin. To wallazina amanu, ku mu'minai ku ne majibintan lamarinku. Watan in kuka haɗu, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa yana son al-ash'ariyun ko sun kasance idan abincin su yayi karanci ya zo ya fara karewa, sai su haɗu da junansu, kowa ya kawo abin da yake da shi daga gidansa, kowa ya kawo abin da yake da shi daga gidansa, sai ya zuba ɗanyen abinci, wannan ya kawo mudu 5, wannan ya kawo tiya 5, wannan ya kawo buhu 1, duk in suka haɗa sai kuma su raba daidai, sai ya ishi kowa da kowa, wani ma ba zai kawo komai ba. Saboda ƙarfin jama'a, yadullahi ma'al jama'ati, muna yawan faɗi, muna yawan faɗi. In za ka zo da abincin mutane 20, da yawan mutane ba su tambayan kansu ya aka yi. In ka zo da abincin mutane 20, kowa ya ba da plate, ka zuba masa, zai zauna ya ci, ya cinye nashi. Idan ka zuba wannan abincin mutane 20 ɗin a plate, ka ce su kewaye su 20 sai sun ci sun bari dole. Ko ba haka ba ne? Ka gwada yau, ka gwada gobe, ka gwada jibi, in dai abin da ɗaiɗaikun su za su ƙoshi da shi ka haɗa ka zuba masu ci tare gaba ɗaya, to sai sun rage. Bal in ka zuba masu rabin wannan tare gaba ɗaya sai su ci su ƙoshi. Saboda yadullahi ma'al jama'ati. To wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata, waɗanda suke tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, kuma suke ba da zakka, wa hum raki'un, suna masu kankan da kai. An ce wannan ayar ta sauka akan Sayyidina Ali, kamar yadda nace kusan mafi yawan malamai sun sauka akan wannan. An ce wata rana wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana wajen masallaci, sai ya shiga cikin masallaci, mutane wannan na karatu, wannan na ibada da sauransu. Sai ya yi roƙo, ya ce a bashi dan Allah, ba wanda ya kula shi. Sai ya fito ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ya roƙa ga sahabban ka nan, na je na roƙe su ba wanda ya bani. Manzo Allah ya ce Aliyu na ciki masallacin, watan hadisin bai faɗi haka ba. Ya ce ka koma da ka ƙara roƙon. Ya koma ya ƙara roƙon, ya fito ba wanda ya bashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka koma dai. Da ya koma, Sayyidina Ali yana ruku'u a cikin sallah, ya ji mutumin ya shigo yana roƙo, dan yana sallah ne yana jira ya idar da sallah ya bashi. To kasancewa duk da shi yana cikin marasu hali a cikin sahabbai, to amma kasancewa mutumin ya ilhahi yana cikin sallah, sai ya miƙa masa hannunsa ya zara zoben da ke hannunsa.
الله أكبر.
Ya miƙa masa hannun cewa mutumin ya zara zoben, iyakan abin da yake da shi ya bashi don Allah.
الله.
To shine Allah subhanahu wataala ya faɗi, ya saukar da wannan ayan, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu Wallazina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Suna bada sadaka, suna bayarwa dan Allah har a lokacin da suke cikin ruku. Wannan yasa wasu suka tafi akan cewa ai wannan yana nufin Sayyidina Ali shine watan shine waliyin al'umman musulmi, watan kamar a ce shine shugaban al'umman musulmi. To amma raddi mafi sauƙi da malamai suka yi ma waɗannan masu wannan faɗin wannan shine eh haka ne, ai manzon Allah ma ya faɗa man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu, a hadisi ma ya faɗa. Amma wannan ya cire wilayan Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da aka ce Sayyidina Ali a wannan ayan, to ya nuna cewa Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman ba za su zama su kuma waliyan al'umman musulmi ba, bai nuna ba. Don haka baya hani Sayyidina Ali, babu shakka man kabar ne kamar yadda muke yawan faɗi, babu wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka faɗi darajojinsa, aka faɗi manƙabansa alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin Sayyidina Ali, babu ko ɗaya. To amma wannan baya nufin kuma salbin manƙaban wani Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, kuma baya nuni zuwa ga wasiya kamar yadda wasu suke ƙoƙarin amfani da ayar don dilala akan wasiyan Sayyidina Ali ko wasici ga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda. Daga cikin abin da muke buƙatan fahimta daga wannan ayan shine Allah subhanahu wataala baya son mai bayarwa yana cikin girman kai, baya son in zaka ba ɗan uwanka bawa ka bayar kana cikin izza. Kaga an gaya maka azillatin alal mu'minina yanzu, nan kuma sai aka zo aka ce maka yutuna zakata wa hum raki'un, suna ba da zakka amma kuma saboda sun san ibada ce suke wa Allah, Allah suke kallo a lokacin da suke ba da zakkan, to har a lokacin da suke ba da zakkan suna masu kankan da kai, suna masu kankan da kai ga wanda suke ba. Ko muna yawan ba da kissan mutumin da wani ya zo tambayan shi, ko wani mutum ya zo gidansa tambayan sadaka, tambayan taimako, ya gaya masa bukatansa, sai ya koma cikin gida ya kawo taimakon, amma da ya dawo sai ya dawo yana kuka, yana kuka, ya bashi abin da zai bashi. Ya ce a'a, in ba da zuciya ɗaya zaka bani ba, karki abinka, don me kana kuka zaka bani? Ya ce a'a, ba ina kukan taimakon da zan baka bane ko yayi yawa ko wani abu, a'a ina kukan da ban gane kana bukata na je cikin rufin asiri, ban bari asirinka ya tono, ban bari ka zubar da kiman me ake cewa mutuncinka, ka zo ka roƙe ni, ban same ka na baka tunkan ka roƙe ni ba, da har na yi sakaci sai da ka taso ka zo. To abin da ake nema kenan ƴan uwa, mu zama masu kyautatawa mabukata ba tare da mun jira sun yi kuka ba, ba tare da mun jira sun yi tambaya ba. Idan da waɗanda suke da hali suna baiwa marasu hali kafin su jira su tambaya, ba za a sami almajirai a titi ba. In aka sami almajiri sai dai mutuwan zuciya kawai, sai dai a dalilin mutuwan zuciya. Ina yawan ba misali da ƙasan Sudan. Ƙasan Sudan ba za ka gama ta da ƙasar Najeriya a arziki ba. Suna da makarantun allo, duk ƙasan makarantun allo ne. Ƙila adadin yawan makarantun allonmu bai wuce nasu ba, amma babu almajirin tsangayen da ke bara, babu ko ɗaya. Kuma ba gwamnati ke ba su abinci ba, ba gwamnati ke ba su abinci ba, ko a ce ba gwamnati kaɗai ke ba su ba. Duk mai hali yana da wata tsangaya da yake ciyarwa, duk mai kuɗi yana da wata makarantar allo da shi yake ɗaukar nauyin abincinta. Saboda haka za a ɗalibai za ka ga suna cin abinci kamar saraki. Zan so ka ga yanayin abincin nasu. Ƙila duk wata za a yanka sa, ƙila haka, wato dai cikin karamci da girma. In ka ga tukwanensu sai a saka sa a ciki a rufe a girka na girki. Haka makarantu dubbai, amma babu ɗaya da yake bara. Ba za ka taɓa zuwa tasha ka ga mutum wai yana neman a taimake shi zai je wani gari ba, babu wannan. Duk mutumin da yake son tafiya Sudan fa, direbobi, ƙungiyar direbobi sun yi waƙafi tsakaninsu. Duk mai mota yana da kujera ɗaya ko biyu misali, zai ba da tiket ɗinsa na wannan kujeran. Idan ka zo za ka yi tafiya ba ka da kuɗin mota, akwai ofishin da za ka Za a baka ticket. Idan aka baka wannan ticket ɗin, kawai zuwa za ka yi tashan mota ka nuna ticket ɗin a ɗauke ka a mota in an tabbatar baka da kuɗi. Domin mu ƙasar mu aka ce za a yi, mutum zai ɓoye kuɗin aljihunsa, kamar yadda nake yawan faɗi. Mutum ya zo maka bara amma yana da Android phone, ko ya zo maka bara da hulansa, ya ake kiranta, zanna bukar a kansa, wai amma ya zo bara. To kaga wannan azzalumi ne, azzalumi ne, ba mabaraci bane, ba mabukaci bane. Mutum ba zai zama mabukaci ba har sai ya zama baya da abin da zai bayar ya sami abin da yake bukata, sannan shari'a za ta yarda masa ya mika hannu ya tambaya. To duka dai dole a sami tawazun cikin abubuwan, masu shi su zama masu tausayi ga marasu shi, marasu shi su zama masu tashi su yi aiki dan nema. Duk Alƙur'ani da sunna ba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku yi bara, ko addini ya ce ku je ku yi bara. Sai dai kai mai bayarwa a ce kada ka hana wanda ya maka bara. Dama ita ka'idarsa kenan, shi mai bayarwa kada ya hana in an roƙe shi, shi kuma mai roƙo kar ya roƙa. Ka'idar kenan, kai kada ka roƙa. Shi yasa wani mutum, muna yawan faɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fara koyar da entrepreneurship. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullahi, a taimake ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, baka da wani abu? Ya ce, wallahi ya Rasulullahi, ba ni da komai. Ya ce, amma a gidana. Ya ce, ka je gidanka. Ya je gidansa, sai ya zo da ɗan kwano iyakan abin da yake da shi, sai ɗan bargo ƙwara ɗaya da ɗan tasa ƙwara ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mazat, yayi mazat, watan irin talla na me ake ce ma mazat, irin gwanjo. Ya ce, wa zai saya? Wani ya ce zai siya dirhami ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa zai ƙara? Wani ya ce zai ƙara dirhami a biyu. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo. Ya kawo dirhami biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sayo mashi gatari, ko kun sani, ya nemo itace ya sa mashi, ya ce, to ka je, na ɗauke maka har zuwa masallaci na. Farko har masallaci.
Allah.
Ka duba muhimmancin zuwa masallaci, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ban zo ba zai je ya kona gidajensu. Amma wannan ya ce masa, na ɗauke maka har zuwa masallaci, ka je, kar in ganka sai bayan kwana 12. Ka je kai sana'a, ka nemi abin da zaka ci da ƙarfinka da kayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya ya sa hannu ya ɗibo abinci, ya miƙa hannu ya ɗibo abinci ya bashi ya ci har ya mutu. Ko ba an yi ba? Hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa hadisin uridat alayhi aljannatu arba hadha alha'id, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an bijiro min da aljanna da wuta, ya ce har bijiro min da ‘'ya'yan inabin aljanna, har na miƙa hannu. Da suka tambaye shi, wai matsa wannan da muka kai ya Rasulullahi na menene da dawa ba? Ya ce, na miƙa hannu ne da zan ciro maku ‘'ya'yan itatuwan aljanna, amma da na ciro na baku za ku yi ta ce har Allah ya naɗa ƙasa ba zai ƙare ba.
Allahu akbar.
Da inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, ba ya ƙarewa.
Min nafad.
Yace sai na bar wannan saboda na tuna addu'an dan uwana a Sulaiman, ko a rabbi firli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin, menene aya?
Rabbi
Wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Sura ce sai na dawo da baya. Sura kaga ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya masa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya bi ta wata hanya ta mu'jiza, kamar yadda yayi wa Jabir ibn Abdullah ya biya bashin sa, ko da Yahudawa suka dame shi, ya je aka tattara dabinon, ya shiga ciki aka biya bashin dabinon Yahudawan, ainihin na Jabir din bai ragu da komai ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa duka wannan ba, ya sanya shi ya je ya ƙoƙari ya nema da kansa, har aka ɗauke masa zuwa masallaci ibada da ɗaukan karatu. La arayannaka qabla 15 yawman.
Allahu akbar.
Saboda haka duka wannan dai yana nuna cewa mai roƙo, addinin musulunci bai umarni da a miƙa hannu a roƙa ba, kamar yadda addinin musulunci ya yi umarni ga shi kuma in har aka miƙa maka hannu aka roƙa, to ka tabbatar ka bayar, shine lisa'ili wal mahrum. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
ومن يتولى الله ورسوله
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Wanda kaga can inna ma waliyukumullahu man yatawallahu Allahu kenan. Kaga yanda muka ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu, soyayya ma ba za a iya yi ba sai Allah ya soka. To haka tawallin ma shi ma la tatawalla Allah hatta yatawallaka Allah. So inna ma waliyukumullahu, Allah mai jibintar lamarinku. To wa man yatawalla Allah, wanda ya dace Allah ya jibinci lamarinsa, to shi ma sai ya zama ya baiwa Allah lamarinsa gaba ɗaya. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu, wanda ya zama ya bada lamarinsa gaba ɗaya ga Allah, ga manzan Allah, ga mu'minai, to fa inna hizballahi humul ghalibun. To ka sani lallai rundunan Allah subhanahu wa ta'ala su ne masu rinjaye. Wato in har mutum ya zama ya miƙa lamarinsa gaba ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala, za ka ga malamai suna yawan faɗi, yanzu mutane suna ta kuka, wai ya aka yi ga mu'minai musulmai amma kuma su ne ba su ne masu rinjaye ba, alhali kuma gashi Allah ya ce inna hizballahi humul ghalibun wa inna jundana lahumul ghalibun, ko inna Allah ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun.
والذين هم محسنون.
Haka dai ga ayoyi nan da yawa suna nuna rundunan Allah su ne masu rinjaye. To amma sai ka ga kuma ga musulmai yanzu su ne koma baya, ba su ne masu rinjaye ba. To ka'idar ita ce, ba za ka sami mashrut ba sai ka haƙƙaƙa sharaɗi. Ba za ka sami mashrut ba, ba za ka sami abin da Allah ya ce zai baka ba, har sai ka haƙƙaƙa sharuɗan da Allah ya sharɗanta maka, ka kiyaye su don samun wannan abin. Kar ka ɗauka za ka rayu, kana rayuwa cikin san ranka, cikin yin abin da ranka yake so, cikin bibiya, cikin ƙiyayya tsakaninku al'umman musulmi da junanku, cikin tanafur, cikin mantawa da umarnin Allah, cikin bijirewa sunnonin Allah, cikin sannan kuma ka yi tunanin wai dan kana amsa sunan musulmi. Na faɗa wa ‘yan uwa wata magana, ina so in maimaita ta. Duk fa abin da muka ga Allah yana gaya wa banu Isra'ila, ya ce ga dalilin da ya sa fa bima naqdihim mithaqahum la'annahu waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadi'i.
قلوبهم قاسية يحرفون عن ونسوا
Haka duk fa waɗannan abubuwan su ma littafi aka ba su, sai suka bar abin da ke cikin littafin. To sunnan Allah ne. Kai ma musulmi kar ka ɗauka wai dan kana cewa su baka ji dan ma da'awan soyayyan Annabi Isa ya ce masa dan Allah suke yi ba, wanda kafirci ne. Amma dai ana maganan da'awa ne na sanya cross a wuya da menene da sauransu da nuna kuka saboda shi da makamanta wannan. Amma duka wannan ba shi ne abin da Allah yake so ba. Abin da Allah yake so, a bi Allah, a bi umarnin Allah, a guji hanin Allah. Idan mu ma musulmi muka ƙi bin umarnin Allah, muka ƙi gudun hanin Allah, waɗancan duka abin da aka faɗa wa al'ummomin da suka gabace mu, ba fa mu jiran sai an ƙara faɗa mana, ba mu jiran mu ma sai an ƙara gaya mana wannan abin, mu ma ya tabbata a kanmu. Allah ya kare mu. Saboda haka yanzu idan musulmi suna cikin saɓani faɗa da wanda ba musulmi ba, kaman kowace ƙasa ta musulmi tana faɗa da ƙasar da ba ta musulmi ba, to abin da zai bada rinjaye yanzu dabaran yaƙi da ƙarfin yaƙi, ƙarfin yaƙi da dabaran yaƙi shine zai bada rinjaye. Ba maganan ka ce taimakon Allah alhali kai baka taimaki Allah ba. Ba mujarradin cewa ni musulmi bane shine dalilin da taimakon Allah zai zo maka, sai ka yi wannan wa man yatawallallaha wa rasulahu wallazina amanu. To idan kai waɗannan, kai tawallin Allah subhanahu wataala, kai tawallin manzan lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kai tawallin lamarin mu'minai, to fa inna hizballahi humul ghalibun. Shi kuma hizbullahi abin da ake nufi da shi shine waɗanda ba su da sauran dabara sai Allah subhanahu wataala, sun cika dogara ga Allah subhanahu wataala. Shine ma'anan daga hazaba. Wata an ce hazaba abu ya kai makura, ya tuƙe maka, baka da yanda za ka yi.
Shine zaka ji kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun ko hamma ila salati. To shine hazaba din, hazaba. Idan lamari ya zama ya sanya damuwa, sai a koma zuwa ga Allah. To Hizbullahi su ne waɗanda suka koma zuwa ga Allah don ba su da wani makoma daga Allah idan ba zuwa ga Allah ba. To Allah subhanahu wataala ya yi umarnin rinjaye ga irin waɗannan wanda suka zaɓi komawa zuwa ga Allah ɗin. Za mu haƙura haka nan mu amsa abin da muke ya samu na tambayoyi insha Allah. Mutum ne ya ɗaura wani abu wanda wani abu mara amfani a Facebook, sai ya ce duk wanda ke son annabi ya yi like. Ai saboda son annabi ne ma za ka ki like. Saboda son annabi ne ma za ka ki like. Saboda ai abin ba shi da amfani, son annabi bin annabi. Saboda abin da ya amfani, to biyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi zai sa ka ki liking wannan abin. Allah ya taimake. Wannan ya ce muna roƙon a ƙara kira ga gwamnati akan lamarin tsaro, musamman a yankin garuruwan Birnin Gwari, Kudawa, Kuriga, Buruku. A wannan abin da muke a lamarin tsaron nan babu shakka ya ta'azzara. Ko da yake muna zaton cewa an ɗan sami sauƙi, amma abubuwan da suke faruwa kwanan nan yana nuna cewa abubuwa suna ƙara ta'azzara. Wajibin gwamnati ne ta tashi ta yi wajibinta. Wajibi na ni da kai ne mu ma mu tashi mu yi wajibinmu. Sai mun canza tsarin rayuwarmu. Mun fuskanci damuwanmu tare gaba ɗaya. Da kuma gaskiya abin da yake faruwa har yanzu baya nuna alaman da gaske mun san akwai abin da ke damunmu a matsayin gwamnati da matsayin talakawa. Har yanzu yanda ake abubuwa ba a canza ba, kuma sannan muna zaton samun canji daga Allah subhanahu wataala. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan alƙawari ne na Allah. Allah ba zai canza. Har yanzu mutane suna neman su sami dama a ma'aikatan tsaro su yi awon gaba ko su sama da faɗi da abin da aka ware don kiyaye al'umma. Har yanzu mutane suna ƙoƙarin ya za su yi, ana samun mutane daga cikin al'umma har da sunan addini ma suna shiga cikin yadda za a damfari al'umma a karɓi dukiyansu da sunan karɓar. Shi yasa ni matsayina sananne ne akan wannan, matsayina sananne ne. A dole 'yan uwa mu tashi da gaske mu yaƙi waɗannan zahiran a matsayinmu na talakawa, mu shugabanninmu dole su tashi su yaƙe shi da gaske, a tashi da gaske a fuskanci wannan matsalar da take damun al'umma. Lallai idan muka sa gaskiya cikin fuskantanta, Allah subhanahu wataala zai shigo ya taimake mu. Amma idan muka ci gaba da wasa, Allah zai bar mu da yin kanmu. Allah ya gyara mana. Mutum ne ya kwanta ya yi niyan azumi amma bai ɗaura niyan azumi yana nufin 29 ko 30 ba. Ai dama in dai ka yi niyan azumi kawai ka yi niyan azumin Ramadana akrawa kalla. Shi dai abin da ake so ka yi niyan za ka yi azumin watan Ramadan, amma cewa kwana 29 ko 30 ai ba a hannunka yake ba. Wannan ya danganta da ganin wata ne. Wannan ya ce zai iya ba da zakkan shi ga mabukata ya bar danginsa. Ai dama ba wanda ya ce sai danginka zaka ba zakka. Ba shakka danginka suna cikin waɗanda suka cancanci zakkanka idan matalauta ne. Amma shi dai zakka Allah subhanahu wataala ya faɗi asnaf ɗin da za a ba. Kuma abin da nake so a gane, a waɗannan asnaf ɗin, wato a cikin makusantan mutum wanda suke wajen da yake, to dukansu sun cancanci wannan zakkan nashi. Wannan ya ce za a iya ba hakimi zakka? A'a, idan ba ya da shi. To ai ba ma sharaɗin bayar da zakka sai ba a da shi bane. Ba wa sharaɗin wanda zaka ba zakka sai bai da shi bane. A cikin waɗanda ma aka ambata wanda za a ba zakka, inna masadaqatu lil fuqara wal masakin zuwa ƙarshe, ai za ga da fuqara da masakin din ne kadai wanda ba su da shi. Sauran duka wani yanayi ne suka sami kansu. Ko? Allah ya taimake. A jiya mun yi magana akan Kafircin wanda ya je wajen boka. To shine yake cewa menene hukuncin wanda ya je gidan boka? Shi fa ba wai da mutum ya je wajen boka ya zama kafiri bane fa. Mun faɗi hukunci ne kawai. Man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Wannan kufrun duna kufrin ne, ba yana nufin ya zama kafiri bane wannan mutum, yana nufin aikinsa aikin kafirai ne. Ina fatan mun fahimta. Baya cikin abin da malamai irin wannan baka jin abu da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce wanda ya kaza laysa minna, ga yanan ma mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mutirna bi nau'i kaza wa kaza, makamantan wannan duka baya nufin mutumin da yayi wannan shikenan ya zama kafiri, amma ana nufin wannan aikin kafirci ne. To shi kadai kuma tsoratarwa da cewa aikin kafirci ne ya isa mutum ya san babban kabira ne da ya wajaba ya guje shi. Nawa ne rubu dinar na sadaki a yanzu a kuɗin Najeriya? Ta yi jiya mun yi wannan magana. Shi dinari ɗaya shi ne gram 4 da rabin gram, da rabin gram ko? A'a, da 0.2, 1/5 ɗin gram kenan. Gram 4 da 1/5 ɗin gram shi ne dinari ɗaya. To saboda haka rubu dinar zai kama gram 1 da 0.05 ko? Tunda wancan 0.2 ɗin zaka raba shi huɗu misali, to 1/4nsa in ka ɗauka to shine rubu dinar, gram 1 da ɗan ƙarin kaɗan akan gram. To gram 1 nan kuma yana caccanzawa, kwanakin baya har ya kai har wajen 100,000, amma na san yanzu dole ya sauka tunda yana motsawa tare da dala, motsawan dala, hawanta da saukanta, shi yake hawa da shi da sauke shi. To a taƙaice dai in ka bincika gram 21 karat ka ji nawa ne kuɗinsa, to wannan gram ɗayan shine rubu dinar, da ƙarin abu kaɗan ne kawai shine rubu dinar. A kamar yadda muka ce ba sharaɗi ne dole sai an yi amfani da rubu dinar ba, idan tsanani ya tsanani za a iya komawa dirhami, sai amfani da dirhami a cikin lissafin sadaki. Na tambayin menene ya kamata ya zama alaƙar musulmi da wanda ba musulmi ba? Kyautatawa da kyautata zumunci da cika masa alkawari da nuna masa kyawawan ɗabi'un musulunci, don ko ƙila wannan ma abin ya sa ya musulunta. Ƙila muna yawan mantawa ne, wato an sami fatra ce, amma in ba haka ba waɗanda suka kawo musulunci wannan nahiyar tamu, janubar Sahara, watan kudancin Sahara, sub-Saharan region gaba ɗaya, wanda ƙasashenmu suna kan gaba a ciki, su fa ba wai sun zo da niyyar da'awa bane, ba sun zo da niyyar kira zuwa ga musulunci bane, ‘'yan kasuwa ne, ‘'yan kasuwa ne, amma suna da ɗabi'u masu kyau, suna da gaskiya, suna da amana, suna da halaye masu kyau. Daga Algeria da Morocco galiban. Ina ce sub-Saharan ba ina nufin duka ba, ina nufin da nan janibinmu. Da in ka lura kamar Kanem Borno, su musulunci ya shigo masu, wasu na cewa tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na raye ma. Wasu malamai suna ganin haka, saboda Kanem Borno tana iyaka da Habasha a wancan lokacin, daular Kanem Borno tana iyaka da Habasha. Don ko mun san musulunci ya shiga Habasha tun a wancan lokacin. To ko yaya dai musulunci ya shiga daular mamlakan Kanem Borno sama da shekara 1000 da ya wuce. Ko ma yaya ne, ko da hakan ba. Ya yaɗu ta hanyar kyawawan ɗabi'un musulmai Larabawa masu shigowa Larabawa wanda suke zuwa kyawawan ɗabi'unsu da kyawawan mu'amalarsu da tsaftarsu sama da kiyaye alƙawari da amana, waɗannan abubuwan suka ja waɗanda ba musulmi ba a wannan lokacin sun shiga musulunci, kuma har yanzu waɗannan abubuwan ya ci gaba da kira zuwa addinin musulunci.
Innaka latasilur rahma wa taqri dhaifa wa tu'ti al-ma'duma wa tu'inu ala nawa'ib al-haqq. Haka ko kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sayyidina Abubakar shi ma yazo gaskiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kyawawan ɗabi'u su suka yada musulunci a farko, kuma su suka yada musulunci a nahiyar nan namu, kuma su ya kamata su ci gaba da yada musulunci.
A yanzu. A kawai fajuwar da aka samu ne musulmai suka zama wato ba su da bambanci da waɗanda ba su ba a cikin waɗannan kyawawan ɗabi'un da da su suke rafa'a su. Shi yasa aka sami kai a halin da ake ciki yanzu. Allah ya gyara mana. Wannan ya ce yana yawan mafarki da kiran sallah. To ka san dai mutane biyu sun yi mafarki da kiran sallah ko? Suka je wajen Ibn Sirin ya fassara musu fassara daban-daban. Wannan ya ce zaka je hajji wa abdin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan. Wannan ya ce zaka yi sata a yanke hannunka. Ko? Wannan yana tambaya wani bambancin qala ayatuka Allah tukallima an-nasa salasa layalin sawiya da kuma Allah tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza na Ali Imran da na Suratu Maryam. To ban san me yake nufi. In yana nufin salasa da salasata din ne, ai wannan maganan adadi ne kawai. Shi adadi wannan nahawu ne. Shi su adadi idan aka jingina su zuwa mace za a cire ta'in su. Salasa layalin saboda lailatin ne, jam'in ta layalin sai ya zama salasa, shi kuma ayyamin salasata ayyamin saboda yawmu namiji shine kawai. Wani ya ce mutum zai iya zuwa wajen boka kuma bai kafirta ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je ya kafirta in ya gaskata shi. Saboda karkaje. Amma ba na ce da mutum ya je wajen boka a hau minbari a ce mishi kafiri ba. Ba abin da nake nufi ba kenan. Wannan ya ce za a iya karɓar rance daga banki kamar bankin sana'a, Bank of Industry. Wato kaga yana nufin cewa ɗan kasuwa ne kenan zai karɓi rance don ya haɓaka kasuwancinsa. Fatawa mafi shahara ba za a iya ba, saboda ba a karɓan rance da ruwa sai da ababin lalura, sai idan lalura ta kai lalura sannan bawa zai karɓi rance da ruwa. Amma akwai wata fatawar da ina yawan faɗi, amma ni ba na ce na yi fatawa da ita ba ne. Shine wasu malamai suna ganin idan ya zama rashin karɓan zai haifar da rauni ga musulmai, to wancan ƙarfin al'umma na gaba ɗayan zai iya zuwa ya aiki a nan wajen. To sai ya zama a dalilin wannan za a iya karɓa, domin in ya zama musulmai za su yi rauni, tattalin arziki rauni na wanda ba su ba zai ɗauka, to suna ganin za a iya karɓa. Wannan da yawa daga malamai sun yi wannan maganan a kan wannan matsalan. Wanda ya fara yi Imamul Haramain, bayan shi Al-Izz ibn Abdussalam ya ɗauka ya faɗaɗa a cikin wannan, a cikin wannan yana cewa matsayin mutumin da ya takura kansa duk da yana da lalurar rashin lafiya ya saba wa Allah subhanahu wataala a cikin azumi. Inna Allah tuta rukhasuhu kama yuhibbu an tuta azaimu. Allah yana son in yi mu bawa rukhsa ya zo wa rukhsan. Ba dalilin da bawa zai takura kansa ya shigar da kansa zuwa ga halaka, musamman ya danganta, sai dai in takuran ba takura da zai kai zuwa ga halaka bane. Amma in ya zama ba dalilin bawa da zai shigar da kansa cikin irin wannan takuran saboda ya azumi kan wajen biyayya Allah ya sha shine ibadarsa, shine mai biyayya ga Allah, ba ya dage ya azumi duk da Allah ya masa rangwame ba. Malamai suna yawan bada misalin wannan, kamar ka je kasuwa ne sayan wani abu wajen ɗan kasuwa, yana da shago, sai ya baka kaya buhu ɗaya na hatsi, sai ya ƙara maka kilogram 2, sai ka ce a ni bana so. Koko ya zo karɓan kuɗin naira 100,000 ne kuɗin, sai ya ce ka kawo 80,000, sai ya ce a ni ban yadda ba sai ka karɓi 100. Ka girmama wannan ɗan kasuwan kuwa? To haka ruksar Allah, idan Allah ya bawa rangwame, to abin da ake so shine ya zo wa rangwame. Mafi kyan misali shine mace a lokacin al'ada. Da mace a lokacin al'ada za ta yi sallah, ai kaga ta saba wa Allah. Biyayyanta ga Allah shine ta karte sallah lokacin al'ada. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.